Shagalalliyar Uwa kashi na 13. Tana gama samun sauƙi ta baro asibitin zuwa Abuja, a nan ne ta ci gaba da sana'arta da ta baro a Sokoto tana yi, wato sai da abinci. Ta kwashe shekaru 6 tana yi ne ta je kotu alƙali ya sake ta ya raba auren bayan ta masa bayanin komai da ya faru. To bayan sakin ne nata ta haɗu da mijinta Alhaji Usman, inda ta yi masa ƙaryar bata taɓa aure ba, kuma bata taɓa haihuwa ba, kuma ta ce ba ta da kowa a duniya. Haka ya sa ya ja ta zuwa gurin 'yan uwansa suka yi mata gata, daga baya suka aura masa ita bayan ta sha haɗin magunguna. Shekarunsu 2 da aure ta haifa masa tagwaye, mace da namiji. Soyayya da gata babu irin wanda bata samu ba, kowa son ta yake yi a danginsa. Asalin mijinta Kanuri ne, suna zuwa duk sallah, amma ko da wai bata taɓa zuwa gidansu ba, sai dai tana ganawa da ƙannenta a ɓoye, ta yi masu ihsani su wuce. Mai hotonta ma yarda ce da ta yi da shi ya sa ta bar shi yake zuwa har gidanta, kuma bai taɓa faɗa wa kowa ba, don shi mutum ne mai amana. Shi ke zuwa ya karɓo wa ƙannenta wasu saƙonni in ba na kuɗi ba ne. Bayyanar Sajida a gare ta, kallo ɗaya ta yi mata ta san cewa 'yarta ce, duba da yadda take kama da Jabir. Faɗin irin daɗin da ta ji na ganin 'yarta ba zai faɗu ba, amma ba za ta bari ta rusa mata gidan aurenta ba. Uwa uba, takaici da baƙin cikin mahaifin Sajida ba zai bar ta ta karɓe ta ba. Haka kuma ta yi imani Ubangijin da ya raya Sajida har ta zo gare ta cikin aminci, ta san zai ci gaba da kulawa da ita a duk inda take, amma ba za ta karɓe ta ba. Wannan kenan. Shi ko a nashi ɓangaren mahaifin Sajida, yayar shi wayar mijinta ta kira, ta sa ya ba shi sashi ɗaya. Bayan ya keɓe ne ta ce masa, "Jabir, ka ga abin da nake guje maka ko? Soyayya da 'ya'yan talakawa. Ɗazu kuwa budurwarka suka zo da babanta a nan gidana, wai sun zo neman ka kun yi aure a tare a ɓoye. Ga ta nan ma da ciki, ka ji fa." "Anti, duk abin da suka faɗa gaskiya ne wallahi, ba su yi min ƙarya ba. Zuciya ce ta ruɗe ni da kuma son da nake yi wa Salima. Please anti, ki ba su kulawar da ta dace don Allah, jibi zan dawo," ya faɗi a tausashe. "Jabir, ka yi hauka ne? Baka san yanzu duk abin da zan yi ni da 'yan uwana za a yi attaching ɗin shi da sunan mijina ba? Baka san idan 'yan jarida suka ji wannan labarin sai kasuwancin mijina ya samu nakasu ba? Ba ma haka ba, shi kanshi ba zai ji daɗi ba, don ba mai yarda da auren da kuka yi, don haka tun wuri ka mance ma da su a rayuwarka, don wannan abin kunyar ba zan bari ya faru ba wallahi." "Anti, in fa manta kika ce, nufinki in manta da matata da gudan jinina don kawai na martaba mutuncin mijin naki? Ba zai yiwu ba, dole in dawo in kula da su," ya ba ta amsa a fusace. "Jabir, ka tuna fa ba mu da uwa, ba mu da uba, shi ne komai namu, ba ta haka ya kamata mu saka masa ba." "Sai me? Wallahi ko ba zai ƙara kula ni ba sai na zo gun iyalina," ya ba ta amsa cikin fushi. "To Allah ya dawo da kai lafiya Jabir," ta faɗi suka yi sallama. A daren ta sa fa mijinta ya sace fasfot ɗin Jabir da wayarsa ba tare da ya sani ba, sabida wayar da ita ne zai kira wani a Najeriya ya je ya duba masa Salima. Fasfot ɗin kuwa da shi ne zai dawo. Shi kanshi Jabir tun yana ɗaukar abin kamar wasa har dai ya fahimci dawowar shi Najeriya sai dai wani hukuncin Allah, saboda duk hanyoyin da yake ganin zai bi ya dawo babu su. Haka ya haƙura ya fawwala wa Allah. Ga shi a lokacin social media ba ta yawaita ba, shi ya sa abubuwan suka gaza warware masa. Mijin antin shi ne ya ba shi aiki a sabon kamfanin da ya buɗe a ƙasar, ya ɗora sa a kan dukiyarsa. Sai dai yayar tasa ta kai masa ziyara ita da 'ya'yanta.
Ko kaɗan bai zarge ta ba, shi ya sa a duk lokacin da ta zo yana jin daɗin ganin su. Sai bayan shekaru 4 da faruwar lamarin ne ta sa aka bashi fasfot ɗin nashi ta hanyar ajiye masa shi a mota ba tare da ya san wanda ya yi hakan ba. Ganin ya samu fasfot ɗin ya sa bai tsaya binciken wanda ya dawo da shi ba. Ya shirya ya zo Najeriya, inda ya samu labarin Salimar ta shiga bariki kuma iyayenta sun rasu. Ya yi kuka da jin hakan sosai. Ya rasa inda zai nemo ta. Hakan ne ya sa ya haƙura ya koma Amerika gaba ɗaya da zama. Ko marmarin zuwa Najeriya ba ya yi. Ya yi aure da matar shi Maryam, wacce su ma mazauna can Amerika ɗin ne. Sannu a hankali take rage masa damuwa da tunanin Salima da abin da ke cikinta. Sun haihu yara guda biyu, duka maza, amma kullum yana addu'ar bayyanar Salima da abin da ta haifa masa. Na'im kwance a kan gadon shi, wayar shi manne da kunnensa, fuskarsa ɗauke da ni'imtaccen murmushi, alamun wanda yake wayar da shi na jefa shi cikin shauƙi, duba da yadda yake shafar ƙirjinsa. "Don Allah Zaki ka dawo haka nan na daina ɓata maka rai," cewar Sajida lokacin da suke wayar cike da shagwaɓa, don tana ganin yadda Anty Amina ke yi wa mijinta. "Ba kina tare da Anty ba, me yasa kika dame ni in dawo?" Ya faɗi a tausashe. Turo baki a gaba ta yi, kamar yana kallon ta. Ta ce, "To ko me Anty Amina za ta min? Ai ba kamar kana nan ba. Wallahi ni dai na gaji. Kullum fa ni kaɗai nake kwana," ta faɗi a shagwaɓe. Sosai yake jin daɗin hirar tasu, don yanzu ta fara fidda maganar nan tasu ta Sakkwatanci. Sannan ta ɗan natsu ba kamar da ba, ko hira ce suke yi babu shirme sosai a cikinta. "Sajida, in na dawo akwai wata tafiya da za mu yi tare, nake so kuma mu yi ta. Za ta kawo sauyi mai girma a cikin rayuwarmu ni da ke." "Zaki, ina za mu je?" Ta tambaya. "Sai dai na dawo tukunna, ba zan faɗa miki ba, surprise ne," ya faɗi cikin raha. "Surprise kuma? Mina na haka?" Ta yi tambayar cikin rashin fahimta. "To bazata zan miki." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Zaki, tun da ka aure ni ba ka taɓa kawo min hatsi na yi sindilƙe ba. Mene ne shi? Iya rigimata ko a ina yake a samo shi a kawo wa Gimbiya ta yi min sindilƙe," ya faɗi cikin raha. Ai ko ta ji daɗin kalaman nashi, nan ta shiga ƙyalƙyala dariya yana ƙarasa ta. Sun jima suna wayar don har sai da ta yi bacci, sannan ya kashe shi ma ya kwanta yana wa Allah godiya. Zaune take tana kallon TikTok, wani bidiyo ne na decorating ɗin cake da ta gani da ya yi matuƙar burge ta. Haka ta lalace a gun kallon bidiyon, wanda ya sha ado sosai. A nan ne ta ga inda ake yi wa mutum bazata na murnar birthday. Tana cikin kallon ne Anty Amina ta ce, "Sajida, mijinki ya ce min nan da sati 2 zai dawo. Ke ma ya faɗa miki ko?" Ta faɗi tana kallon ta. "I, ya faɗa min anty, gani nake wasa yake shi ya sa haka," ta faɗi tana murmushi. Dariya Amina ta yi, ba ta san dalili ba, ita dai tana jin son Sajida a ranta har cikin jininta. Ko mai ta yi, burge ta take yi, uwa uba kama da take yi da mominsu na ƙara sawa ta ji ta a ranta. "Daɗina da ke shirme, shi ya sa ko kimtsawa ba ki fara yi ba, miji in zai dawo daga tafiya, shirin tarbarsa ake yi Sajida. Ga shi ranar da ya dawo washegari ne murnar zagayowar ranar haihuwarsa, amma shi ne ba ki fara shiryawa ba," Anty ta faɗi tana dariya. Nan dai Anty ta miƙo mata ledar magungunan da ta siyo mata daga Nijar ta bata gami da mata bayanin kowane daga cikinsu. Sajida bata ji kunyar komai ba, ta amshe ta fara godiya. Ai ko ƙudircewa ta yi ita ma a ranta sai ta haɗa wa Zaki birthday party surprise. Na gani na faɗa, tunda ta ga yadda ake yi. Ana gobe zai dawo, tuni ta yi kitso ta yi lalle gwanin burgewa. Anty ta sa aka yi mata dilka da alawa, sai sheƙi take tana fitar da wani ni'imtaccen ƙamshi mai kwantar da hankali. Da daren ta sa aka maida ta a gidanta, a cewarta ta fi so ya dawo ya same ta a can.
Anti bata hana ta ba, haka ta haɗa ta da mai aikinta da kuma direba ya kai su don ta taya ta wasu ayyukan. Don in dai girki ne yanzu ba ta jin Sajida ko Abila za ta iya girka komai. Washegari ko mai aikin da Anti ta haɗa ta da Sajida ta gyara gidan fes-fes, in ban da ƙamshi ba abin da yake tashi. Sajida da kanta ta gyara ɗakin Na'im kamar yadda ta ga Anti Amina na yi wa mijinta. In ban da sassanyen ƙamshi ba abin da ke tashi. Ga wasu sabbin zannuwan gado. Zannuwan gadon masu taushi kamar jikin mage. Duk nau'in abincin da ta san yana so sai da ta shirya shi a dining area. Mai aikin ta gyara kicin ɗin fes kamar ba a yi amfani da shi ba. Kuɗi ta ba mai aikin ta yi mata godiya. Direban Sajidar ya maida ita gida.